Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je an kama yaro mai shekara 17 da ya damfari jama'a da sunan dan gwamnan jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani yaro mai shekaru 17, Abdulbasi Aminu, daga anguwar Hausawa Zoo Road a karamar hukumar Tarauni a jihar Kano, ya shigo makomar yaki da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Anti-Corruption, bisa laifin damfarar jama'a yana amfani da sunan Al'amin Abba Kabir Yusuf, wato dan gwamnan jihar Kano. Yaron ya bayyana kansa a matsayin jami'in gwamnati, yana karɓan kuɗi daga mutane tare da amfani da jabun ID card na gwamnati, jabun visa da takardun tafiya, jabun dola da kuma fake alert na banki. Haka zalika ya yi amfani da sunan gwamna wajen yi wa mutane karya cewa ya ba su kujerar aikin hajji, yana kwaikwayon manyan mutane irin su Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu. Shugaban ƙungiyar masu bibiyar gwamnan Kano Amir Abdullahi Kima da Salisu Yahya Hotoro, mai taimakawa gwamna a ɓangaren kafafen zamani, ne suka shigar da kara bayan samun bayanai. Bayan gudanar da bincike na tsawon kwanaki, an cafke yaron, wadda daga baya ya amsa laifinsa tare da ba tabbacin daina aikin irin wannan laifuka. Ga dai bayanin yaron kamar haka.
Sunana Abdulbasi Aminu, ni nake amfani da sunan Al'amin a social media nake damfarar mutane. Sannan ni nake tura yara na 'yan tafiya ta fake visa a matsayin Al'amin Abba Kabir Yusuf. Ni nake fake alert a matsayin Al'amin Abba Kabir Yusuf, nake tuttura mutane da niyyar an tura musu kuɗi. Kuma a zahiri ba Al'amin Abba Kabir Yusuf bane, ni ne. Ina mai amfani da wannan dama wajen ba mai girma gwamna haƙuri da iyalan mai girma gwamna bisa wannan kuskure da aka yi. Insha Allahu na yi nadama, ba zan sake aikatawa ba. Sannan ina kiran kaina da children leader, wanda ni na naɗa kaina da kaina, gwamna bai bani appointment ba, ni na sa kaina. Ina yin fake ID card ina rabawa yarana, wanda da shi muke shiga government house, muke yin duk wani abu da muke yi. Sannan ina neman afuwar Amir Kima, wanda na je zai taimaka min da abubuwan empowerment da sauransu, kuma ya gama taimaka min, daga baya na yaudare shi, na haɗa shi da wani a matsayin Al'amin, suka dinga chatting, haɗi kashe kuɗaɗe, aka yi taro, ake yin addu'o'i da sauransu, duk yana ta kashe kuɗinsa, kuma shi bai san ba Al'amin ba ne sai yanzu da aka je hukuma, hukuma ta tabbatar da haka. Ina neman afuwar Amir Kima. Sannan na har haɗa shi da mutane faɗa da dama irin su Salisu Yahaya Hotoro da Ibrahim Adam da sauransu. Ina neman afuwar Amir Abdullahi Kima bisa wannan laifi da na yi masa. Sannan masu kwaikwayon sarki da gwamna da jagora akan maganar Al'amin ya ba su kujera, ƙarya nake yi, Al'amin bai ba su wata kujera ba. Ni na gaya wa Amir Kima Al'amin ya ba su kujera, shi kuma bai sani ba, a rashin sani ya ɗora a social media. Ina ba su haƙuri su ma. Ƙaunar da Amir Kima yake yi mana yara da gwamnatin Kano, ni kuma a nan ne ta rubuta shi akan za a cutar da gwamnati, ya dinga abubuwa yana kashe kuɗaɗensa. Ba shi haƙuri, ina mai neman afuwarsa, in Allah ya yarda haka ba za ta ƙara faruwa ba.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.